أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 18 da watan 5, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 2 da watan 12, shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imran, aya ta 32. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan sura, darasi na 78 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. A satin da ya gabata mun karanta ayoyin da Allah maɗaukakin sarki yake ambata cewa qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce idan kun bayyanar da abun da yake cikin zuciyoyinku ko kuma kun ɓoye sa, to Allah maɗaukakin sarki ya san sa, sannan kuma ya san duk abun da yake sama da abun da yake ƙasa, kuma Allah mai iko ne akan dukkan komi. Daga nan Allah yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar tashin alkiyama kowace rayuwa za ta tarar da abun da ta aikata na alkhairi ga sa a halarce, wa ma amilat min su'in, da kuma mummuna aikin da rayuwa ta aikata shi ma za ta tar da shi a ranar tashin kiyama. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, rayuwan za ta yi gorin da tsakaninta da mummuna aikin ta akwai tazara mai nisa. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, akan haka fa Allah yake tsoratan muku da kansa. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausasawa ne ga bayonsa, Allah ya tausasa muna. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace da su in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Aga biyayyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuna bin ta sau da kafa, wannan shine yake nuna ma Allah cewa kuna son sa. Yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kan bayonsa.
Qul ati'u Allah war rasul, Allah ya ce ka ce da su ku yi ma Allah da'a, sannan ku yi ma fiyayyen halitta da'a. Fa in tawallau, idan kuka juya baya akan yi ma Allah da manzansa da'a, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son mutanen da suke kafirai. Bancin nan wannan page ko wannan babin na wannan sura na farko da aka fara bayani akan tauhidi da kuma kaɗaituwar Allah shi kaɗai wanda ya cancanta abota ma, da abun da yake da alaƙa da ɗan adam a nan duniya da lahira. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki zai fara ambata mana da kissan Nana Maryam alaiha salam tare da ɗan ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Allah yake cewa inna Allah astafa Adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Na'am, Allah yake cewa inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, wa Nuhan, Allah ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salam, wa ala Ibrahima, Allah ya zaɓi iyalan gida Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ala Imrana, Allah ya zaɓi iyalan gidan Imran alal alamin akan sauran talikai. Zurriyatan ba'daha min ba'd, wannan zuriya ce wadda sashen su suke akan alkhairi da sashen su. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne akan abun da bayu suke aikatawa. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin zaɓin da ya ma waɗannan gidajen. Allah ya zaɓi gidan Annabi Adam, Allah ya zaɓi gidan Annabi Nuhu, Allah ya zaɓi gidan Annabi Ibrahim da kuma gidan Imran. Wannan zaɓin da Allah ya ma waɗannan mutanen da wannan gidajen ya fifita su a sauran mutane, a sauran jama'a gaba ɗaya na duniya. Annabi Adam alaihi salam Allah ya fara da shi da cewa inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah yake cewa a cikin tafsirin sa Tafsirul Karimur Rahman, Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam na farko saboda Allah ya halicce sa da hannayensa. Allah da hannayensa ya halicci Annabi Adam. A lokacin da ya umarnin a yi ma Annabi Adam sujada, Allah yake ce ma Iblis, me yasa ba za ka yi sujada ba bima khalaqtu bi yadayya, da abun da ni halitta da hannayena. Wannan ba ƙaramar daraja ce ba ta Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma abu na biyu, Allah ya busa masa rayuwa daga rayuwarsa. Allah ya ambaci haka da cewa daga abun da za a halitta shi Annabi Adam da kansa zai kasance ni ne zan busa masa rayuwa. Wa nafakha fihi min ruhi kenan. Allah ya busa ma Annabi Adam ruhinsa, wannan akan shi ne Annabi Adam ya tashi. Wa amara al mala'ikata bis sujudi lahu, Allah ya umarci mala'iku gaba ɗaya su durƙusa su gaida Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da aka wuce nan sai aka zance wa iz qulna lil mala'ikati sujudu li Adam. Allah ya ce yayin da muka ce ma mala'iku gaba ɗaya ku durƙusa ku gaida Annabi Adam alaihi salam. Wannan gaba ɗaya ba wanda ya samu wannan fifikon. Wa askanahu jannatahu, kuma Allah ya sanya Annabi Adam a cikin aljannarsa. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce muka ce ya kai Adam ka shiga da kai da matarka a cikin aljanna. Wa atahu min al-ilmi, kuma Allah ya baiwa Annabi Adam ilimi wanda akan sai fifici mala'iku, wanda Allah yake cewa wa allama al-adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan abubuwa na rayuwa, kuma akan haka Allah ya fifita sa da mala'iku. Wal hilm, Allah ya ba sa haƙuri. Wal fadlu ma faqa bihi sa'irul makhluqati, Allah ya ba sa falala wadda ya kera gaba ɗayan tahalikku. Wale haza, dan haka ne fa inji Imam Nasir Sa'di faddala banihi, Allah ya fifita ɗiyan Annabi Adam. Allah ya ce walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce lalle mu mun karrama ɗiyan Annabi Adamu, sannan mun fifitar da su akan wanda ba su ba. Ɗiyan Annabi Adam sun fifici duk wanda ba su ba a rayuwa. Wannan ba ƙaramin zaɓi ne ba Allah ya ma Annabi Adam alaihi salam, wanda shine baban kowa da kowa, baban duk wanda yake duniya, Annabi Adam shine babansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum min Adam, dukkan ku daga Annabi Adam kuke da matarsa Hawwa'u, wa Adam min turab, shi kuma Annabi Adam Allah ya halicce sa daga turbaya. Allah ya ce wa Nuhan, Allah ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salam. Imam Nasir Sa'di yake cewa zaɓen da Annabi Nuhu Allah ya masa na farko, ja'alahu awwala rasulin ila ahli al-ardi hina abadatul awsan. Allah ya sanya Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko da aka fara turo duniya bayan duniya ta lalace, ta tarwatse, mutane suna ta bauta gumuka. Wa faqahu min as-sabr wal ihtilam, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya, wa shukur, kuma ya kasance bawa mai yawan godiya ga Allah. Wa da'watu ila Allah fi jami'il awqati ma aujaba istifahu wal ijtinaba. Sannan yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam yayi amfani da kowane lokaci, yayi amfani da kowane zamani, ya kira mutane zuwa ga Allah. Shi da kansa yake cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. A wata aya kuma yake cewa na kire su da sahe, na kire su da rana, na kira su a bayyana, na kira su a ɓoye, wannan fa bai sa su bi ni ba. Annabi Adam ya rayu, Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 50,000 a cikin su yana wa'azi. Annabi Nuhu haka Allah ya ambata mana cewa yayi alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000 yana kiran mutanansa zuwa ga Allah. Amma Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai mutane wanda suke ‘yan kaɗan. Malaman tafsiri suka ce ba su wuce mutum 80 ko kuma mutum 40 da suka yi imani bayan an yi shekara 950 ana musu wa'azi. Wannan fa Annabi Nuhu kenan alaihi salam. Wa aghraq Allahu ahlal ardi bi da'awatihi, Allah ya halakar da mutanen duniya da addu'ar da Annabi Nuhu yayi, addu'ar da ya roki Allah ya saukar da ruwan tufana, saboda Allah da kansa ya ce masa ya kai Annabi Nuhu, ka sani lan nu'mina min qaumika illa man qad aman, bancin wanda suka yi imani da kai a yanzu to ba wanda zai ƙara imani da kai. To shi kuma ya ga ba wani abun da zai rayu a duniya in dai mutum zai rayu ne akan kayarci, dan haka Allah ya halaka duk kafiran gaba ɗaya. Annabi Nuhu yayi addu'a, Allah ya halaka duk wanda bai shiga cikin wannan jirgin ruwan nasa ba. Daga nan Allah ya tsiratar da Annabi Nuhu da wanda suka shiga cikin jirgin ruwa, wa man ma'ahu fil fulkil mashhun, da wanda suka shiga tare da shi a cikin wannan jirgin ruwan nasa. Waja'ala dhurriyyatuhu humul baqin, Allah ya sanya zuri'a wanda suke tare da Annabi Nuhu a cikin wannan jirgin ruwa su ne suka wanzu a duniya. Kissa ake kiransa Abul Bashar Sani, shine uban talikai gaba ɗaya, amma baba na biyu bayan Annabi Adam alaihi salam. Wata raka alaihi sana'u dhikr, Allah ya bar masa kyakkyawa ambato har zuwa ranar tashin kiyama. Fi jami'il ahyani wal azman, Imam Nasir Sa'di yake a kowane zamani, a kowane lokaci ana yabo na Annabi Nuh alaihi salam. Dan haka Allah yake cewa salamun ala Nuhin fil alamin, tsira da aminci su tabbata akan Annabi Nuh a cikin talikai. Wannan shine zaɓin da Annabi Nuh ya samu wanda Allah ya masa. Allah ya ce wa ala Ibrahim, da iyalan gida Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim da iyalan gidansa gaba ɗaya Allah ya zaɓe su, farawa da shine shugaba Annabi Ibrahim, Allah ya zaɓe sa, inji Imam Nasir Sa'di, saboda Allah ya ba sa matsayin da ba wanda ya same sa bancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine matsayi na khulla. Allah ya ce wattakaza Allahu Ibrahim khalila, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a matsayin maji daɗayi. Allah ya ce wanda duk nufi so a cikin al'umma wanda shine maji daɗayi na, to shine Annabi Ibrahim. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa bazala nafsuhu lin niran, ya ba da kansa a kaɗa sa cikin wuta, A jefa sa cikin wuta, ya ba da kansa akai ya bi abin da mutanensu suke so. Wannan shine lokacin da aka tarwatsa gumuka, ya ce babban su yayi, suka ce a'a, wani sarmayi na yi, shine Ibrahim. Dan haka aka kulla makirci akan cewa ba wani abun da zai tsiratar da ku akan gumukanku sai dai ku jefa su a cikin wuta. Suka tattara wata irin wuta mai kuna, suka jefa Annabi Ibrahim a ciki. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim, ya ke wuta ki kasance mai sanyi mai daɗi da aminci akan Annabi Ibrahim. Ya ba da kansa a jefa cikin wuta saboda ya tsare imaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Wa waladahu lil qurban, kuma ya ba da ɗanɗansa kaɗai da ya samu a duniya a yanka, ya yanka sa saboda ya samu kusanci ga Allah. A mahalki fa ya ga cewa yayi mahalkin cewa zai yanka ɗansa. Wannan abin da Annabi Ibrahim ya gani a cikin mafalki, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya ga a cikin mafalki cewa zai yanka ɗanɗan nan nasa kaɗai da ya samu a duniya. Ya gaya ma ɗanɗansa cewa wane fa na ga a mafalki na cewa zai yanka ka. Ya ce ya baba, ka aikata abin da Allah ya maka umarni kai a cikin mahalki, saboda mahalki annabawa gaskiya ne, za ka samu wani a cikin mutane masu haƙuri. Allah yake ba da labari cewa falamma aslama wa tallahu fil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Allah yake ba da cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya aza ɗan ɗansa ga yuƙa za a yanka, Allah ya ce muka kira su muka ce ya kai Ibrahim, ka gaskata mahalikin da kai, lalle za mu sakan haka muke sakan ka mutane masu kyautatawa. Allah ya ce muka fanshe sa da abin yanka mai girma. Wannan ɗansa fa ne ya yanka, ya tafi zuwa yankawa saboda ya ga a cikin mafarki Allah ya ce ya yanka sa. Walahu wa maluhu lidiyaf, wa maluhu lidiyaf, sannan ya sanya dukiyarsa wajen tarban wanda suka zo a matsayin baki. Annabi Ibrahim lokacin da ya waɗannan baƙin da suka zo domin su tafi wajen Annabi Lut su halaka al'ummarsa, menene ya musu? Ya tarbe su a gidan shi. Hamma Allah yake cewa ya zo musu da ɗan maraƙi wanda yake mai nama, mai wanda yake soyayye, ya kawo musu a matsayin su shine garar baƙi. Wannan shine abin da yake yi da dukiyarsa. Wada ila rabbihi laylan wa nahara, ya kira mutane zuwa ga su bauta mu Ubangiji dare da wini, wa sirran wa jaharan. Shi ma ya kira mutane a bayyane, ya kira su a asirce. Waja'ahu Allahu uswatan yaqtadi bihi. Allah ya sanya Annabi Ibrahim wani wanda ake koyi da shi gaba ɗaya. Haka Allah yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Annabi Ibrahim da kansa shi kadai ya kasance al'umma wanda ya tsayo akan bauta Allah. Har Allah yake cewa thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Kai ma fa sallallahu alaihi wasallam mun maka umarni ka bi tafarkin da Annabi Ibrahim yake a kansa. Da haka Annabi Ibrahim ya kasance jajirtacce, ya kasance wanda ya cancanci wannan yaban da Allah ya masa a wannan ayar da Allah yake cewa ya zaɓi iyalansa akan sauran talikai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki waje alafi zuriyatihin nubuwata wal kitab. Nasir Sa'di ya ce Allah ya sanya annabawa, ya sanya littattafai masu tarin yawa a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa yadkhulu ali Ibrahim jami'il anbiya allazina bu'isu min ba'dihi. Imam Nasir Sa'di yake cewa duk wasu annabawa da manzanni da suka zo baya Annabi Ibrahim suna shiga ne ƙarƙashin wa ali Ibrahim, suna shiga ƙarƙashin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Yake cewa min zurriyatihi wa qad hassahum bi anwa'i fada'il. Allah ya fifita su da falaloli kala-kala, ma kanu bihi safwatan alal alamin, wanda wannan zaɓin da aka mu wannan annabawa da suka fito daga tsatson Annabi Ibrahim, to kansa fa suka kere wanda ba su ba. Yace wa minhum, daga cikin waɗannan annabawa, sayyidul awwalina wal akhirin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin iyalan Annabi Ibrahim ke da kwai fiyayya halitta annabin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah ta'ala jama'a fihi min al-kamal ma tafarraqa fi ghairihi wa faqa al-awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wasallam.
Imam Nasir Sa'di yake cewa daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ke da kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wanda ya kere mutanen farko da ƙarshe, ba a taɓa wani kamarsa ba kuma ba za a yi wani kamarsa ba. Shi yake cewa ni ne fiyayyen ɗiyan da Annabi Adamu ya aifa a duniya, kuma wannan ba alfahari ne ba. Sannan ni ne na farkon da zan fara shiga aljanna. Shi ma manzala ce ba na yi haka ba ne ba saboda alfahari, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba ƙaramin zaɓi ne ba Allah ya ma iyalan gida Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa ala Imrana, da kuma iyalan gidan Imran. Imran ba annabi ba ne ba, sai dai yana cikin bayan Allah na gari. Imran shine baban Nana Maryam alaiha salam, mama Annabi Isa alaihi salam. To wannan zaɓin da Allah ya ma wannan gida, to ba ƙaramin zaɓi ne ba, saboda a gidan Annabi Isa ya fito, saboda a gidan Nana Maryam ta fito. To kaga sun cancanci wannan yabon da Allah ya musu a wannan aya. Dan haka Allah ya ce alal alamin, Allah ya zaɓe su, ya zaɓi waɗannan ala, ya zaɓi Adam wa Nuhan, ala Ibrahim, ala Imran. Allah ya zaɓe su akan waɗanda ba su ba gaba ɗaya. Sannan ba fa Imran ba baban Annabi Musa, a ana zancen Imran baban Nana Maryam, ma'aifiyar Annabi Isa alayhi salam, shine ala Imran, saboda a gaba shine ma sura ta sauka da sunansa cewa ala Imran, ita ce muke karantawa a wannan hali. Allah ya ce zurriyatan ba'dhuha min ba'd, wannan fa zuri'a ta annabawa da manzanni wanda sashen su suke akan ikhlasi, yi ma Allah bauta shi kadai, suke akan tauhidi da aiki nagari, wanda kuma sashen su haka suke ma juna wasiya akan sashi. Duk wani annabi da ya fito daga wannan wurin kan dai ya rasu, sai ya tambaye ɗiyansu, wai akan mi za ku ci gaba da bauta? Su ce muna akan abun da kake akai da wanda suka gabace ka annabawa. To kaga dan haka Allah ya ce zuriyatan ba'dhuha min ba'd, zuri'ata wadda take tsarkakakka, wadda take suna bauta ma Allah shi kadai, wanda aikin su ba sai ma kowa shi sai Allah. Dan haka Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah madaukakin sarki mai ji na akan duk abun da bayu suke yi, sannan kuma masani ne akan abun da bayu suke aikatawa. A ranar tashin kiyama za a saka ma kowa abun da ya aikata na alkhairi, Allah ya samu aikata sa, na shari Allah ya samu nisance sa. Wannan fa duka muqaddima ce, duka wani introduction ne ake yi da a shiga cikin labarin da ake so a kai. Allah ya ce iz qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني، رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Na'am, Allah yake cewa iz qalat imra'atu Imran, ka tuna ma al'ummaka lokacin da matar Imran ta ce, Rabbi ya Ubangiji na, inni nazartu laka ma fi batni muharraran, na alwashintar da abun da yake cikin ciki na a matsayin intacce, fataqabbal minni, Allah ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji sannan masani akan abun da bayu suke aikatawa. Wannan ita ce da suna Hanna binti Qadun, kamar yadda Imam al-Baghawi yake cewa ita ce matar Imran. Lokacin da Ibn Kasir ya hikaito wannan labari ya ce daga Muhammad ibn Ishaq, wannan matan Hanna ta kasance ba ta haifuwa. Wata rana sai ta ga tsuntsuwa tana ci da abun da ta haifa na tsuntsu kenan ɗan ƙarami. Wannan matan ta sha shauƙin ɗiya cikin ranta, ta ce, ya Ubangiji, yayin da ni samu ciki, yayin da abun da ke cikin ciki na ya zamanto ya zo duniya, zan sanya shi ya kasance intacce wanda ba wanda zai bauta ma sai kai Allah, sannan kuma za a saya shi shi riƙa yin aiki a Baitul Maqdis. Wannan ta ɗauki wannan alwashi, kuma kaga ikon Allah sai Allah ya cika mata wannan gurin nata. Dan haka Allah yake ba da labarin cewa isqalatu mar'atu Imrana, yayin da matar Imran ta ce, rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharraran, na yi alwashin abun da yake cikin ciki na idan na haife sa zai zamantowa intacce, kai kadai zai bauta ma kuma ya ci gaba da aiki wanda yake na da'a ne zuwa gare ka.
Innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji sannan kuma masani akan abun da bayu suke aikatawa. Daga nan sai Allah yake cewa falamma wada'ataha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Na'am, Allah yake cewa falamma wada'ataha, yayin da ta haifi wannan abun da ke cikin cikinta, qalat tace rabbi ya Ubangiji, inni wada'atuha untha, Ubangiji na fa haife ta ne mace, wallahu a'lam bima wada'at, kuma Allah ya fi sani abun da ta haifa, walaysa zakaru kal unsa, da namiji ba ɗaya yake ba da mace, wa inni sammaituha Maryama, tace sai dai na suna mata suna na Maryam, wa inni u'izuha bika, kuma ina nema mata Allah ka tsare ta, wa zurriyataha, da zuri'arta, minash shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake jefaffe. Kaga wannan aikin da ta doka makanta mai girma ne. Ta ɗauki alwashin cewa idan wannan yaron ya zo duniya, to Allah kaɗai zai bauta ma kuma yayi aiki a ɗakin a Baitul Maqdis. Dan haka take cewa fataqabbal minni, Allah ka karɓa mini wannan aikin nawa. Dr. Sani Umar a cikin tafsirin sa yake cewa wannan abu ne mai girma, yayin da kai aiki ka nemi Allah ya karɓa maka. Dan kaga ayyukan da kake aikatawa suna da yawa na alkhairi kace kai ka sha, a'a, in roƙon Allah ya karɓa maka duk abun da ka aikata na alkhairi. Sallah ce kai ta nafila, roƙi Allah ya karɓa maka. Azumi ne kai na nafila, roƙi Allah ya karɓa maka. Sadaka ce kai, roƙi Allah ya karɓa maka. Zakka ce kai, roƙi Allah ya karɓa maka. Karatun Alƙur'ani kai, wa'azi kai, mi kai, roƙi Allah ya karɓa maka. Dan ka ce kai ka sha, dan baka sha ba fa. Annabi Ibrahim da kansa, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Shi da kansa ya Allah ya ce ika zai, kuma Allah ya ce kaka Allah ka karɓa muna. Kenan kowa idan yayi wani aiki na alkhairi, dan ka buga gaba da cewa aikin ka na alkhairi yana ta yawa, shi dai ya rude ki halaka ka. A'a, roƙon Allah ya karɓa maka, to Allah ya karɓa da gare mu. Sannan Allah yake cewa falamma wada'ataha, kaga ga ta nan har ta ɗauki ciki, ga ta nan cikin gashi ya zo, kaga babu zancen ayi eko ko an ga wace ce ko namiji. Allah ya ce falamma wada'ataha, ga dai cikin an haife sa kuma ba a yi mata yanka ba. Qalat, Allah ya ce, tace rabbi ya Ubangiji, inni wada'atuha untha, lalle wannan abun gashi na haife sa mace, ni guri na ai a hidan ɗa namiji, saboda shine zai kasancewa yana tafiya yana hidima ta masallaci. Diya mace kaga ba za ta yi hidima ba a masallaci kamar da ɗan ɗa namiji zai yi. Haka take kai kukanta zuwa ga Allah cewa inni wada'atuha unsa, na haifi wannan yariya a matsayin mace, wallahu a'lam bima wada'at, amma fa Allah ya fi ta sani akan abun da ta haifa. Allah ya san kandan ma ita mama a haife ta, ya san me za ta haifa. Balantana ta ce wallahu, balantana ta ce ta aihi mace. Allah ya san menene ke cikin cikinta, kuma wace aikuwa ce za a yi, sannan me za a fitar a cikin cikin wanda ma yanzu aka haifa. Wannan yana na a cikin ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya san duk abun da za ta haifa da kuma kandan ma ta haife sa. Don haka Allah ya sanya wani sha'ani game da aiko wannan macen a matsayinta na mace da kuma ita abun da za ta haifuwa. Allah yake cewa walaysa zakaru kal unsa, zan namiji fa ba ɗaya yake ba da mace a wurin ƙarhi, namiji ba ɗaya ne ba a mace. Yayin da abun da namiji yake iyawa na ƙarfi, kaga mace ba za ta iya shi ba. Abun da namiji yake da shi na kuzari, mace ba za ta iya shi ba. Abun da namiji zai jurewa, mace ba za ta iya shi ba. Da haka Allah ya ce walaysa zakar kal unsa, dan ɗa namiji ba ɗaya yake ba da mace. Duk yadda mace take gwagwarmaya ta kai da namiji, to ba zai yi ba wannan, har abada ba zai yi ba, har tashin kiyama mace ba ta iya zamantowa daidai da namiji. Wannan ana zance ne a magana ta gaba ɗaya. A magana ta gaba ɗaya, ɗa namiji ya kere ɗiya mace fiye da tunani, amma a iya samun wata mace da tafi ƙarfin namiji, a iya samun wata ɗiya mace da tafi namiji dukiya, a iya samun wata ɗiya mace da tafi wani namiji haƙuri.
A iya samun wata ɗiya mace da tafi namiji juriya, wannan an samu a ɗaiɗaiku, amma a gaba ɗai ɗa namiji ya kere ɗiya mace. To wannan idan an ɗauka ga ɗaiɗaiku, to kuma wani abu ne wanda a iya samu wadda ta kere wani namiji wanda yake kaga lauƙa-lauƙa, a samu wata wadda ta fi shi ƙarfi, amma a matsayi na gaba ɗai, to Allah ya ce walaysa zakar kal unsa, ɗan ɗa namiji ba ɗaya yake ba da ɗiya mace. Wa inni sammaituha Maryam, tace ni na suna mata suna Maryam. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah yake cewa abinda ake ce ma Maryam a cikin luggasu shine hadimatur Rabb, wadda za ta mu Ubangiji hidima. Menene dama makasudin ɗaukar wannan ciki? Ai ta samu abin da zai ma Allah hidima, kuma ga ta an samu, kuma aka zaman ta samu mace, dan haka ta suna mata suna Maryam. Maryam ita ce khadimatur Rabb, wadda za ta yi Ubangiji hidima. Ashe idan kaga mai suna Maryam, to haka ake so sunanta ya dace daidai da ita, saboda ɗan adam sunansa yana iya tafiya daidai da shi. Zai kaga wani yaro ya saka riga Messi Messi, yana juya haka, yana sanya irin Messi. To kaga sunan yana kusan tafiya da irin abun da ɗan adam yake shauki. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin haƙƙin ɗiya akan iyaye shine su saba musu suna nagari. Da haka ta zaba mata suna Maryam. Imam Nasir Sa'di yake cewa wannan fa yana nuna mace tana iya ta zaɓi suna idan amma miji ya reda. A iya ayi aifuwa mace ta ce ni ina son in samu wannan yariya ta sunan Maryam, ina son in samu wannan yariya ta suna wani suna, kai da kai magana wani suna, wani suna a Ummu Sulaimin. To kaji ta yi wata ce kaza, ko ta zaɓi wani suna haka wanda take so. In namiji ne aka haifa, ta ce a sa mai suna Muhammad ko Ibrahim ko Abdurrahman ko Salim, ko tana iya zaɓawa. Amma fa in mijin bai ce ba, shi za a bari ya sa. An iya cewa in kika haifi mace ki sa mata suna, idan an aihi namiji ni in sa mai suna. Wannan shi ma yayi, babu abun da ya hana a dai zaɓi suna na gari a sa. Amma ya aka zaɓi mummunan suna, a zaɓi wani suna mummuna a sa ma yaro, to wannan har shari'a ta bature bata reda ba a sa wa ɗan ɗa sunan da bai da kyawu. Idan aka tai ba da wannan sunan da bai da kyau, to shi wanda zai rubuta sunan zai ce wannan sunan bai daidai ba. Na ga a wata decision a Faransa suka tai sa ma ɗan ɗan suna Demon, Iblis. Wanda yake rubuta ce wannan sunan bai daidai ba, dan haka a sake. Suka ɗauka ƙara, juju ya ba sa gaskiya akan cewa lalle wannan sunan bai dace a sa ma yaro shi ba a shari'a fa ta bature. To balantana mu da ke da shari'a nagartatta wanda aka ce ka zaɓa ma ɗan ɗanka suna na ƙwarai. Amma yanzu kun ga ɗiya ana zaɓa musu wasu sunaye da ake gani a cikin film na Indiyawa ko kuma film na Hausa. Kaga wani suna gashi nan dai kaza, wani ka gani gashi nan kaza, sunan me yake nuhi ba a ma sani ba. Me yake nuhi ba, in aka ce meye sunan ba a ma sani ba. Yasa kullum zaka ga an kira malami, menene ma'anar suna kaza? Aka ce baka sani ba, in baka sani ba ka ce ku sa na Maryam ko na Fatima ko na Aisha, ga sunaye na masu kyau. In namiji ne a sa Abubakar Siddiq ko a sa Muhammadu Rasulullah, ba shikenan ba? An zaɓi suna wanda suke da kyau. Wani kuma sai kaga an sa irin sunaye na ƙwarai, amma kaji an ce wannan sunaye ne na tsofi, sunan tsofi. Kaji an ce Abubakar wasu sunan tsofo ne. Hawa, sunan wanda shine ya fara musulunta a cikin musulmi duk duniya. To ka wannan ba sunan da ya kai ka masa. To dai Imam Ibn Kasir yake cewa mace tana iya ta zabi a Imam Nasir Sa'di yake cewa mace tana iya ta zabi suna ta sanya ma dan ɗanta ko diyarta idan miji bai ce ba, a bar mai shi ya sa. Sannan kuma wannan aya tana nuna muna a radda aka haifi yaro ran nan ana iya sa mai suna. Radda aka haife sa ana iya sa mai suna. Kamar yadda take cewa falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam. A wannan ranar ne da ta aiku tace ta suna mata suna Maryam. Kenan wannan ba sai an ga bakwai ta yi ba, an ga wane na, an ga wane na, an ce ba a gayin suna, saboda idan an gayi sunan yaro wane ne wane ne, wannan abubuwa ne waɗanda rudin shaiɗan a cikin kanun mutane, Allah ya sauwaƙe. A addinin musulunci radda aka haifi yaro ana cewa sunan ɗan ɗana Muhammadu, sunan ɗan ɗana Ibrahim, za a gai kuma kowa ya sani. In ya so rana ta bakwai a yanke masa rago, a ranke masa rago, a yi wannan walimar da ake yi wadda shari'a ta riga da ita. Kuma mas'ala ta ɗaga suna har wani sati, ita kuma mas'ala ce da ba ita ba yanzu muke ciki. Muna da zance ne akan cewa Lalle ana sanya ma yaro suna ranar da aka haife sa, babu laifi, sannan rana ta bakwai a yanke masa rago kamar yadda ya tabbata a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa kamar yadda take cewa inni sammaituha Maryam, na suna mata Maryam, wa inni u'izuha bika, Allah ina neman tsarin ka, ka tsare ta wannan yariyan tawa, wa zuriyataha, da kuma zuri'arta, mina shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake jefaffe. Kaga tun lokacin da tana cikin ciki tana ta mata addu'a, har ma ga ta tazo duniya tana ta ma wannan diyar ta addu'a. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum da aka haife sa sai da shaitan ya dan buge sa yayin da zai zo duniya. In dai mutum ya zo da rai duniya, to shaitan ya dan buge sa. Wannan shine zai sa yaro yayi kuka idan ya zo duniya. Da kaji yaro yayi kuka da ya zo duniya, kaji yayi kuka, to shaitan ne ya dan buge sa kenan. A fara tun yanzu, gwagwarmaya tana nan tafe. To ba wanda shaidan bai buga ba sai na Maryam alaiha salam da ɗanɗanta Annabi Isa, wanda shaidan lokacin da ya ce ya bugi na Maryam da ɗanɗanta lokacin da za ta haife sa, Allah ya sai ya shamaki tsakanin shi da wannan yaron da kuma wannan yarinya. To kaga wannan su kaɗai na shaidan bai buga ba, amma kowa ba shaidan ya buge sa. Daka ce har da kai, a'a mazala ce har da kai. To Allah yake cewa tayyima ma diyarta nema Allah ya tsare ta da kuma abinda za ta haifa ita ma a tata rayuwa. Wannan kuma yana nuna a matsayin iyaye na iyaye mata, lalle wajibi ne haƙƙi a kansu su riƙa yi ma ɗiyansu addu'a, ku riƙa yi ma ɗiyanku addu'a ta alkhairi, Allah ya tsare su daga sharrin shaiɗan da tallan lafiya ta shaiɗan da kuma ɓaci na duniya da kuma ɓaci na 'yan duniya. Wannan ya wajibta da iyaye mata da maza gaba ɗaya ku riƙa yi ma ɗiyanku addu'a, don ku riƙa yi ma ɗiyanku tsinuwa idan sun yi aikin da bai da kyau. Kaga wannan matan, mata ta gari, ta yi ma ɗiyarta kandan ta zo duniya addu'a, sannan ga ta ta zo duniya ta ce Allah ka tsare mini ɗiyata da duk abun da ɗiyan tawa za ta aikuwa. To haka ake so kuma ku riƙa ma ɗiyanku addu'a yayin da suka zo duniya da kuma hamma suna cikin duniya. Ku yi musu addu'a ta alkhairi, da ya kasance kuna tsine ma ɗiyanku, saboda addu'a ta iyaye fa ana karɓar ta. Addu'a ta iyaye ana karɓa. Yayin da uba ko uwa ta ce Allah shi ma ɗanɗana albarka, to insha Allah wannan albarkar za ta bi sa. Yayin da kuma suka ce Allah ya tsine, to wannan tsinuwar fa ita ma da kyar in dai ba za ta bi wannan yaron ba ko wannan yariya. Da haka daga cikin tarbiyya ba a sa a riƙa tsine ma yara, ana so a riƙa sa musu albarka ne. Allah ya sanya ma ɗiyan mu albarka. Da haka take cewa Allah ka tsare mini wannan ɗiyata da kuma abun da za ta aifuwa da sharrin shaiɗan wanda yake jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai ubangijinta ya karɓi wannan addu'ar tata da kyakkyawan karɓa, wa ambataha nabatan hasanan, yaba wannan yariya tarbiya tarbiya ta gari, wa kaffalaha Zakariya, yan muƙaronanta ga Annabi Zakariya alaihi salam. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, kowane lokaci Zakariya ya shigo wurin bautar wannan yariya na Maryam, waje da inda harizka, sai ya tardo tana da wani arziki, abinci a gaba gare ta. Ƙala, sai ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan abinci ke da ba wanda yake shigowa wurinki? Qalat, tace, huwa min indillah, wannan fa daga wurin Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah fa yana arzikitar da wanda ya so ko wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Wannan ana taimaka muƙaddima ne dan ka gane cewa dai Annabi Isa ba shine ba abin bauta, Allah ne kaɗai abin bauta wanda ya cancanta a bauta ma. Aka fara ba da labarin ga mamarta bata da ciki, ga maman na Maryam bata da ciki, ga maman na Maryam ta ɗauki ciki, ga nanan ma Maryam ta aihi na Maryam, Ga ta ita kuma ta girma, ita kuma sai ta haifi Annabi Isa, wasu kuma suka ce ai shine za a bauta ma. Nan fa Qur'ani yana baka labarin ita mamarsa ma ba aihe ta ba, aka haife ta, ita kuma ta aifu, abinda ta haifa wasu suka ce shine abin bauta. Kaga akwai rashin hankali na ko? Ita mamarta aka ce ma gasar da aka aihe ta, shi ma za mu ga a gaba gasar da aka haife sa, mamar shi ma da kanta ga lokacin da aka haife ta. To ya za a yi kuma ya zama to lokacin da babu shi wake bauta ma? To wannan shine rashin hankali na duk wanda suka ce su Kiristawa ne, ba su bi ba shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓi wannan addu'ar tata bi qabulin hasan, da kyakkyawan karɓa. Allah ya amshi wannan addu'a ta Hanna, ya sanya wannan yariya, Allah ya tsare ta da abun da za ta aifa daga sharrin shedan wanda yake jefaffe. Allah ya karɓa wannan addu'ar tata. Sannan kuma wa ambataha nabatan hasanan, Allah ya kyakkyawar da tarbiyyarta, kamar an ce ɗiya ne wanda icce nagari ya fitar, ɗiya na mangwaro aka fitar daga icce mai kyau, kaga za su yi daɗin sha. Da haka an ka ambaci wannan tarbiyyar tata ta gari a matsayin nabatan hasana, kamar ɗiya wanda suke masu kyau. Saboda mi? Saboda ita ma ta fito daga gida mai kyau. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Gida nagari, mace ta gari ita ce take haifar ɗiya nagari, namiji nagari shi yake haifar ɗiya nagari. Allah ce wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Mata ta banza ko mace wadda ba ta gari ba tana aifuwa ita ma abunda ba nagari ba. Mafi yawa wanda ba nagari ba shi ma haka yake aikuwa. Allah ya sa mu zamanto nagari. To wannan addu'a da ta yi sai Allah ya karɓe ta, kuma Allah ya bata kyakkyawan karɓa, sannan ya bata tarbiya, tarbiya wadda take ta musamman. Da haka Imamu Tantawi a cikin tafsirin sai yake cewa ambataha nabatan hasanan, ay rabbaha tarbiyatan hasanatan. Allah ya bata tarbiya, tarbiya mai kyau. Wannan tarbiya sannan kuma wasanaha min kulli su'in, Allah ya tsare ta da dukkan abun da yake mummuna. Fakana haluha ka hali nabatin lazi yanmu fil ardi salihah hatta yu'tammaha sulbiya. Yake cewa halinta sai kasance kamar iya na ƙwarai da za su fito daga ƙasa ta ƙwarai, wanda kuma icce na ƙwarai zai fitar da su. Sai yake cewa le Maryam alayhi salam, ita fa na Maryam alayhi salam, kullu alwanis sa'ada, duk abunda ake so na nagarta wannan na Maryam ta tattaro, alhaqiqiya, sannan kuma na ƙwarai na gaske ba na wasa ba. Wannan abun da yasa kuma ma'aifiyarta ta mata wannan addu'a, sannan kuma haka Allah madaukakin sarki ya amsa mata wannan addu'ar da ta yi. Kaga ga tarbiya ta samu ta ƙwarai. Sannan ba nan ba, Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya, sai Allah ya miƙa renon wannan yariya da annabin Allah Annabi Zakariya, saboda babanta ya rasu, Imran, babanta shine malamin su Annabi Zakariya da sauransu. Amma a gaba za mu ga wurin amsar renon wannan yariya sai da aka yi ƙuri'a kan don Annabi Zakariya Allah ya zaɓe sa a matsayin wanda zai kasance shi zai reni wannan yariya. To kaga ko ta tashi a gida na gari, gidan tarbiyya. Duk wanda aka ce maka ta tashi a gida annabta, ya za ka yi ƙoƙarin ganin ya tarbiyya ta take? Ita fa annabin Allah na ya rene ta. To kaga ba ɗaya bace ba da wadda ita ba ta samu wannan ba. Allah sannan kuma yake cewa Imam Tantawi, wa haza min ribqihi biha, wannan yana ɗaya daga cikin abun da Allah madaukakin sarki ya zaba mana na Maryam alayhi salam li tarbiyataha ala akmal ahwalin, saboda ya ba da tarbiyarta lokaci mai kyau da wanda kuma ya dace a lokacin. Fanasha'at fi ibadati rabbi, haka ta tashi a cikin bauta wa ubangijinta, wa faqatin nisa, kuma ta zarce mata. Tana ɗaya daga cikin mata biyar da manzo Allah ya zana cewa sun kere duk wanda ba su ba ma a cikin mata, sannan kuma sun kere duk waɗanda ba mutane ba nagari a cikin maza, su ma wannan duk sun kere su, kamar yadda manzo Allah ya ambata a cikin hadisi. Walazimat mihrabuha ay musallaha, talizimci wurin bautarta, wurin da take ma Allah ibada. Wannan na Maryam talizimci wannan wurin nata, ba ta fita a wannan wurin, kullun tana nan wurin da take ma Allah bauta. Allah yake cewa kullama dakala alaiha Zakariya almihraba, Kowane lokaci Annabi Zakariya ya shigo a wurinta, ita Nana Maryam, wurin da take ibada, wajada indaha rizqa, sai ya samu wani arziki a wurinta. Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah yake cewa a cikin tafsirinsa, kamar yadda yake cewa daga Abdullah bin Abbas, a lokacin sai akwai itacen da ba a samu masu daɗi, to sai a iske su a wurin Nana Maryam. A lokacin zahi akwai itacen da ba za a same su ba, amma kuma sai a iske su a wurin Nana Maryam. To kaga wannan abun al'ajabi ne wanda ba kowa ba zai samu haka. Wannan kamar da za mu ga a gaba, karama ce ta waliyan Allah irin suna na Maryam alaihi salam. Wannan fa Annabi Zakariya shi abun yana bashi mamaki akan cewa ke fa kullum in ni shigo ba ni nika ba, kuma ba wanda yake ka miki, kuma sai in tarar da abinci ga yana a wurinki. Sannan yake tambayar ta, ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan abinci yake zo miki? Amsar da ta ba da tace qalat huwa min indillah, ai wannan abinci yana zo mini ne daga wurin Allah. Kaji fa, tace wannan abinci to daga wurin Allah yake zo mini. Sannan inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana arzikitar da wanda ya ga dama, wanda ya zo ba tare da lissafi ba. Allah ya arzikita mu ba tare da lissafi ba. Wannan abun da Nana Maryam ta gayi yana nuna ƙarhin imaninta, sannan kuma da ƙarhi na Annabi Zakariya akan ya raida da tarbiyyar da ya bata. Ta ambaci cewa abun da ta samu min indillah. Da haka Imam Tantawi yake cewa wa fi tilkal ayat, a cikin wannan ayoyi, tazkiyatun, akwai tsarkake zuciya, sannan kuma ya'malul imani amaluhu fil qulubi, yadda imani yake aikin shi a cikin zuciya ta mutane masu shi. Allah ya ba mu imani. Fayanqiha, imani yana tsarkake zuciya, wa yusaffiha, yana tace zuciya, wa yuharrirha min riqil ibadati li ghairillah, imani yana tace zuciya ya kasance ba wanda take bauta ma sai Allah. Wa kaifa anna Allah ta'ala ya taqabbalu du'a ibadis salihin, kuma ka duba ka gani yadda Allah yake karɓar addu'a daga bayinsa na gari. Wannan ta yi addu'a kuma Allah yake fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai Ubangiji ya karɓi wannan addu'a tata da kyakkyawan karɓa. Da aka ka fa'un, ana nuna tana wannan addu'a ne Allah yana karɓawa. Babu dogon lokaci tsakanin yin addu'a ta da karɓa ta wannan addu'a. Tana cikin kenan mujabud da'awa, wanda in sun yi addu'a Allah ya karɓa. To wannan mataki ne wanda ba kowa ba yake samu. Allah ya ba mu. Abinda zai sa ɗan adam ya samu matakin da idan ya roki Allah duk abin da yake so Allah zai basa. Abu na farko, ya kasance duk abin da Allah ya ce yayi na ibada yana yi. Allah ya ce kayi ibada wadda take wajibi gare ka, kana yi. Sannan kuma ka riƙa yin nafilfili, kana azumi na nafila, kana qiyamul layli, kana nafiloli na sallah, kana sarka ta nafila, kana duk abin da yake nafila na kana yi. Amma ka kwanta daga da dare sai sahe kuma ka ce addu'a Allah ya karɓa, kaga da kyar. Sannan kuma ya kasance duk abin da Allah ya ce a nisance sa, ka nisance sa. To wannan zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce wannan bawan nawa wallahi in ya roƙe ni zan bashi. In ka ce Allah a yi ruwa cikin wannan dare, manzo Allah ce Allah zai yi ruwa dan da ya kumyata wannan bawan nasa. To kaga wannan mataki ne mai girma, to Allah ya ba mu wannan matakin. Amma fa ga sharuɗan da aka ambata. To Allah yake cewa wannan abun da aka ambata, Imam Tantawi ya ci gaba da hikaito wannan kissa, ya ci gaba da ka labari yadda bayan Allah Allah yake karɓa addu'ar su da nuna fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Imam Nasir Sa'di yake cewa fi hazihi al-aya, a cikin wannan aya, dalilun ala isbati karamatil awliya. Wannan aya tana tabbatar da waliyai na Allah to suna da karamomi. Kaga na Maryam dai ba annabi ta ba, ba a taba annabi mace, da haka babu annabi mace. Akwai wanda suka ce an taba annabawa mata, na Maryam tana ciki. To wannan daga yau ka soke cewa ƙarya na, ba a taba ba annabi mace. Wa ma arsalna ko menene illa rijalan, me aya take cewa? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ba mu taba turo wani annabi ba ko manzo a duniya sai dai namiji. Kenan babu annabi mace, ba a taba ba kuma ba za a yi ba har abada. Da haka wata ta yi iddiyayi a lokacin su Musailimatul Kazzab, tace ita Musailama ya ce shi annabi na, Ita ma ta ce ita annabi ta. Kaga mace ta ce ita annabi ta, mutanenta kuma suka bi ta. Har ce mata suka yi, ke fa mun san ƙarya na kike, dan dai kina ƴar kabilan muta ba mu iya saba miki. Musailama shi ma suka ce fa mun san ƙarya na kakai, dan mun san kana tare da muna ba mu saba maka. Amma Musailama da ya ce shi annabi na, ita ma ta ce annabi ta, sai Musailama ya mata wayo, ya ce to dan haka annabi ya aure annabi. Sai mata wayo ya aure ta, ya sanya mata cewa ki bar sallar la'asar shine sadakin ki, kuma ta reda. Kaga duk suka taru suka halaki. Allah ya sauke. To wannan yana nuna babu annabi mace kuma ba za a taba ba. Sannan kuma Allah yana ba bayinsa na gari karamomi. Imam Nasir Sa'di ya ce wannan aya tana nuna haka, sabanin wanda suka kore me ake ce mata karama daga bayan Allah na gari. Kaga dai ita ba annabi bace ba, amma kuma tana samun wani arziki daga wurin Allah, tana samun wani abinci daga wurin Allah. Aka ce daga aljanna ake kawo mata abinci. To bani Isra'il ma an kawo musu almanna wa salwa, balantana bayan Allah na gari irin suna na Maryam. To kaga wannan yana nuna karama ta waliya Allah. In wani ya ce maka shi ma yana samun irin haka, to dakka ƙaryata, dakka ce ƙarya na kakai, a ka bar shi, tana yiwa shi ma akwai abin da ya taka. In dai ba waliyin Allah na ba, to waliyin shedan na. Allah ya sa mu ne mu kasance waliyan Allah. To wannan ayoyin da muka karanta suna da fa'idodi kamar haka game da tarbiyya ta ɗiya mace. Na farko, kun ga Annabi Zakariya shine Allah ya bare nan na Maryam alayhi salam. Ana so ɗiya mace ya kasance inda za a tarbiyyantar da ita, to a samu namiji jajirtacce wanda zai tsayawa akan wannan tarbiyyar tata. A samu namiji wanda yake magana a cikin gida. Shisa ake cewa da Hausa gidan mata na, idan mata su suke da magana ko kuma su ne a cikin gida. Ina ga an gane abin da nake ni ko? Idan an ce wani zai nemi aure, aka ce ai wannan gidan mata na, to lalle ka ruga da gudu ka tai gidan maza. To wannan yana nuna ashe dai ana son tarbiyya ta ɗiya mace ya kasance akwai namiji jajirtacce wanda take tsoro kuma wanda zai riƙe mata magana. To wannan Annabi Zakariya kaga shi Allah ya bare nan na Maryam. Sannan kuma abu na biyu da za mu iya riƙewa game da tarbiyya ta ɗiya mace, akwai tambayar ta akan abun da ta zo da shi a cikin gida wanda ba a santa da shi ba. Diyarka ce ta zo da ƙatayar salula cikin gida, ta zo da iPhone ko duz ake yanzu ko tres, ko ma nawa ce, ta zo da iPhone ko ta zo da Samsung ko ta zo da ƴar ƙaramar salula, ko da irin wagga ce da muke a restaurant, ta zo da ita cikin gida, to a matsayinta na wanka, na wanta, a matsayinka na babanta, a matsayinka na mai kula da tarbiyyarta, ke ina kika samo wannan abun? Wa ya baki? Wanda ya baki ya zo ki ce ina neman shi. In auren ki, in auren ya kita, in auren ki zashi, to ya zo yayi bayani, ya kasa daki a daura muku aure. Daga nan duk abin da yake so ya sai miki, koma gida ne da mota. Amma fa a yanzu mu haramta wannan, an gane ko? Duk abin da yarinya ta zo da shi gida, za a tambaye ta waye baki, ina kika shigo, ina kika samo sa. Mun ga a da yarinya ko dala 5 aka bata waje, in ta shiga cikin gida sai ta ce mamma, wane ya bani dala 5. Kaga daga nan za a jawo ta a zaka wajen shi a ce gakka sake ba diyan mu kuɗi, saboda ni ai bata ta yake so yayi, saboda wani rana jika 5 za ta nema. Wannan yana nuna a samu namiji a cikin gida wanda duk abin da wannan yariya ta gida ta zo da shi wanda ba a gida aka sai mata ba, ba a santa da shi ba cikin gida, to a tambaye ta ina ta samo, anna laki haza, ina kika samo wannan? Sai ta yi bayani ita ko wanda ya bata a kira shi. In ya ce zai aure ta, to sai a yi namu a kamai Qur'ani ya rantse, ka rantse da Allah ga Alqur'ani in auren ta zaka yi. To kaga in ya rantse yana gana da gaske shi, in kuma yake rantsuwa abu lalle ya kamata a yi shi. To wannan abu na biyu kenan. Abu na biyu, duk abun da ɗiyarka ko ɗiyarki ko ƙananki ko me ake ta ƙaunarka ta zo da shi a gida, to a tambaita ina ta samu, in dai ba gidan ba aka mata. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai wajen tarbiyya ta ɗiya mata. Sannan kuma abu na uku, Annabi Zakariya bayan ta gaya masa haka, amma ita ƙaunarka fa ko ɗiyarka gatta ce maka huwa min indillahi. An gane ko? In ta ce maka huwa min indillahi kare da, to kai ma ka zamanto abin da ka zama. An gane? In ta ce maka huwa min indillahi, ka ce min inda shaitan dai. Shaitan kin nan ko na mutum ko na aljani. Dan haka gatta ce ma haka nan kare da, a min indillahi, a haka ke A ka dai wanda ya baki mu gani wane na, ayi bayani. Sannan kuma gakku rena abun da ɗiyanku mata za su shigo da shi a gida komi ƙarancin sa. Ku ce a ai wanga abun bai taka kara ba ya karya. A'a, wannan daga nan ne fa take tahiya sama. Daga a ba da abu ƙarami ne har a kai da masu girma. To wannan kuma lalanci zai zo, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wannan shine abu na biyu mai muhimmanci game da wannan aya. Sannan abu na gaba yake cewa, Allah yake cewa a wannan wurin wajada indaha rizqa, zai samu arziki a wurin ta abinci. Malamai suka ce ashe kaga ɗiya mace ana so ya kasance a gidansu ko a gidan da ake tarbiyyantar da ita, gatta rasa abinci, gatta rasa abun sha, gatta rasa ƴan kuɗi ga hannunta da za ta ɗan kashewa. Waɗannan abubuwa guda uku, to lalle idan an ma ɗiya mace su, ana ga tarbiyyar ta za ta gyaru. Idan ta sauko daga boko, in ƴan boko ce, in ƴan makaranta ce, Allah ya karɓa, idan ta sauko daga makaranta, to sai tana da abincin da za ta ci a gida. Sannan kuma da rana, da safe, da rana da maraice, akalla tana da abincin da za ta ci, tana da abun shan da za ta sha. Sannan kuma a ɗan bata wasu ƴan kuɗi ga hannunta wanda za ta kashewa. Kun ga ga abinci, ga abun sha, sannan ga ƴan kuɗin kashewa. Ɗiya mace tana son haka. Kuma ko da ƙarama ce, ko CP take ko CE, ya kasance an ɗan bata dala 10, dala 5, dala 20. Mu a lokacin dala 2 ne ake ba da. Amma yanzu dai yalla akwai masu ba da nawa, yanzu nawa ake? 20 20, in ji Abdulaziz, saboda shi yana da su. To, shi dai za mu ɗauka magana shi da ya ce 20 20, amma na san su wuce wannan. A ɗan bata dai wani abu ga hannunta da in ta tafi école ta kashe. An gane ko? Ga a ce gida ta ci abinci, wannan daban ne, a ɗan bata na hannu da za ta kashe. Ina ga mace in babu kuɗi da hannunta, ai akwai matsala. Yadda dai akwai matsala in babu kuɗi ga hannunta, ko yarinya ce ko babba ce, to kuɗin ta saba da su a gidansu. A bata, ko da babanta ko wanda yake kula da ita bai da wadata, ya bata daidai abin da yake da shi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ata. Wanda yake da wadata ya ba da, wanda bai da ya ba da daidai abin da yake da shi. Gobe in wani ya zaka ya ce mata wance amshi ga kaza, ta ce ba ni so saboda gidanmu ba rasa komi ba. To yana ga wannan mutumin ba zai tsaya ba. Ko? To wannan shine ake so ga ɗiya mace. A bata abinci, a bata abun sha, sannan kuma a bata ɗan kuɗin kashewa. Wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata a riƙe shi, ana son tarbiyyar ɗiyanmu musamman mata ta gyaru. Amma yarinya a gidansu ba ta samun abinci mai kyau, ba ta samun abun sha mai kyau, ba ta samun tufaya mai kyau, ba ta samun ƴan kuɗin kashewa, haba, ya za ta yi? Ɗiya mace. To ba zancen ƙarfin imani ne ba ake a wurin, don yunwa ita ba a mata ƙarfin imani. Ƙishirwa ba a mata ƙarfin imani, in babu ko dala shi ma dai abubuwa akwai matsaloli. To yana so a kula da wannan, dole sai an kula da irin waɗannan abubuwa, sannan tarbiyyar ɗiyanmu za ta gyaru, musamman mata. Muka ce abu na farko ya kasance gidan akwai wanda zai magana ta ji shi, wanda zai riƙa mata magana akan ina ki zo, ina ki dawo, missa baki saurin shigowa ba da irin haka. Mun gane ko? Sannan abu na biyu ya kasance ana tambayar ta duk abin da ta samo, komi ƙarancin sa, wa ya baki. Amma a ga ta zo da abu a ce gobe ma ki ƙaro, wannan an ce ta lalace kenan. Sannan abu na uku ya kasance tana da abinci, tana da abun sha, kuma da ƴan kuɗin kashewa a cikin gida da za ta samu, kuma idan ta fito ta tafi récréation ko école ta ɗan kashe. Wannan abubuwa suna da muhimmanci. Ban san ba akwai ƙari, to wani sai ya ƙara cikin masu firasa ta rayuwa, da lattijawa da matasa da wanda ma ba su yi aure ba, duk kuna iya ku yi magana. Na'am. Akwai mai ƙarin bayani? Akwai mai ƙarin bayani? A? To, an hidda ka. Akwai mai ƙarin bayani sai a juya mishi micro shi ƙara akan abun da muke ga cewa idan an kula da shi, tarbiyya tamu da ta ɗiyanmu za ta gyaru, saboda ana cikin wani lokacin da ake ga tarbiyyar nan akwai ɗan mishkila a ciki. To muna addu'a Allah ya gyara tarbiyyar mu gaba ɗayan mu da ta iyanmu. Samu ƙaya ko mai ƙarin bayani, bismillah. Babu. Malam Laminu. To, Malam Abdulkadir. To, abin da muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada da mu gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya gyara tarbiyyar mu da ta ɗiyan mu.
Allah ya gyara tarbiyyar mu da ta ɗiyan mu. Allah ya gyara tarbiyyar mu da ta ɗiyan mu. Duk abin da yake alkhairi na Allah ya haɗa mu da shi, abin da yake shari Allah ya tsare mu daga faɗawa cikin sa, ya tsare iyalin mu daga faɗawa ciki. Allah madaukakin sarki, muna tawassali da wannan majalisin mai albarka, ka karɓa muna gurukan mu na alkhairi, ka cika muna su. Allah ka gafarta mu iyayenmu, Allah ka sa sun futa, wanda suke raye da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba gidajen mu kwanciya hankali. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.